Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP, Alhaji Sule Lamido, ya yi wa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i raddi a kan tayin da ya yi wa 'yan siyasa su biyo, wato su biyo shi zuwa ga sabuwar jam'iyyar su ta SDP. A makon da ya gabata ne dai Malam Nasiru El-Rufa'i ya sanar da sauya sheka daga jam'iyyarsa ta APC zuwa SDP. Akan haka ne muka zanta da mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum, malami wato Malam Bala Muhammad Inuwa, malami a tsangayar tarihi da ke kwalejin Sa'adatu Rimi a nan jihar Kano, dangane da wannan dambarwar siyasa.
To, ni yadda nake duba abin, na farko, irin abin nan ne da Bahaushe yake cewa ƙwaryar sama ce kawai take dukanta ƙasa. Kuma in ka dubi duka su waɗannan bayin Allah ko kuma waɗannan gogaggun 'yan siyasa ko kuma 'yan siyasa, zan iya cewa za ka iya cewa kowannensu yana da wasu daidai, yana da kurakurai irin nashi. Kuma idan aka ɗauki gundarin kan doron abin da ake muhawara a kanta, ai magana ce ta barin PDP, wanda yake kuma maganar PDP ko kuma kira da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i yayi na cewa mutane su ma'ana 'yan hamayya su tattaro ko 'yan siyasa ma dai gaba ɗaya su tattaro su tattara jam'iyyar PDP, I mean in SDP, don ya kasance su ba da hamayya mai zafi wanda za ta iya kasancewa da za ta iya ba da dama wajen karɓar mulki daga gwamnati mai ci. To, wannan ni a wajena siyasa ce, amma abin da in ka duba shi abin da Alhaji Sule Lamido ya faɗa, ni a wurina na kalle ta kan maganganu ne wanda yake akwai gaskiya a cikinsa kuma akwai kuskure. Gaskiyar ita ce, tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. El-Rufa'i barinsa APC, kowa ya riga ya san dalili. Dalili shine cewa an ci amanarsa, bayan cewa irin abun nan da Bahaushe ke cewa an ci moriyar ganga an yadda koranta. Kowa ya san irin yadda ya yi zafi, ya ci mutuncin kowa, ya taka kowa da dattawa da 'yan arewa, ba irin rashin mutuncin da bai musu ba, akan cewa su sun tsaya tsayin daka sai an yi, sai mulki ya koma kudu, kuma sai an yi Bayarabe, kuma sai an yi Tinubu. Wanda yake da zimmar cewa mai yiwuwa zai samu madashi ma zai samu wani dama a wannan tafiya. Tun maganar mataimakin shugaban ƙasa aka dawo kan minista, har ya ce baya so, shi ma shugaban ƙasa saboda yaudara ya ce masa a gaban mutane ya yi kururuwar cewa shi ba ma zai sauka daga wajen da yake magana ba sai El-Rufa'i ya taso ya yadda zai tafiya da shi a ciki. Ya taso ya yi, amma da baya sai aka kaga aka ci amanarsa. Wanda yake duk wani magana da zaka ce wata majalisa ta ce kaza, wannan majalisar ba da ita, ni a wajena 'yan kanzagin executive ne, ba majalisa a Najeriya.